Bismillahirrahmanirrahim. Mun taho muku da sabon littafinmu mai suna Mabuƙaci, kashi na ɗaya. Zaune take ta yi tagumi da kuka hannayenta guda biyu, sai hawaye ke bin fuskarta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane tana cikin tsantsar damuwa. Motsi ta ji kamar za a shigo gidan. Ta yi ta shige banɗaki tare da maido ƙofar ta rufe, haɗe da sauke nannauyar ajiyar zuciya wadda har sai da ta fito fili. Kayan da ke jikinta ta shiga kiciniyar cirewa. Still hawaye na bin fuskarta kamar wadda ake aukowa da saƙon mutuwa. Hijab ta fara yin waje da shi. Maroon colour ne, haka ma doguwar rigar da ke cikin nata maroon ce. Ta ɗan kama mata jiki kaɗan wanda sanadiyar hakan ya bayyana da rabin 'yan fulaninta. Gaba ɗaya sai da ta raba jikunan nata da yawa kafin ta ƙarewa bathroom ɗin kallo. Kamar yau ta saba shigo sa ƙaramin tsaki ta yi kafin ta kunna tap ɗin famfo ta ɗan jira ruwan suka taru. Ta sa hannu a kan accessories da ke toilet ɗin, ta janyo soson wankanta haɗe da shower gel ɗinta. Ta ɗauki lokaci sosai tana wanke jikunanta lungu da saƙo, especially ƙasan 'yan fulaninta da suke mugun bata tsoro. Kullum ƙara gani take suna ciki kamar ana hura balon-balon. Sai da ta wanke su suka yi ƙarfi, ta buɗe, ta mase-mase su ma ta ɓata, ta yi mase-mase su ma ta ɓata lokaci sosai tana wanken su. Saboda gune mai yawan ɓoye datti mase-masenta kenan. Sai da ta ɓata sama da mintuna 30 tana wanke jikuna kafin ta ƙara tara wasu ruwan a bucket kaɗan. Ta sa hannu a kan accessory ta ɗauko bath perfume wanda buɗe sa kawai ta yi gaba ɗaya a toilet ɗin ya kamsashe da daɗaɗɗen ƙanshi mai sa mutum cikin nishaɗi da annashuwa. Ita kanta sai da ta lumshe ido ta buɗe su a hankali. Sosai na bi 'yar ƙaramar kwalbar perfume ɗin da kallo saboda na gaya muku sunansa kowa ma ya mallaki nasa domin kasancewa cikin ƙamshi tare da ba da gari ga jiki. Ray Hall Collection turaren wanka, idan kina buƙata to ki tuntuɓe mu. Na ga rubuta jikin kwalbar kuma, an rubuta jikin kwalbar kuma dudu da murfi ɗaya ne na ga ta zuba cikin ruwan wankanta, amma gaba ɗaya toilet ɗin ya haɗe da ƙamshi. Cup ta ɗauko ta fara ɗiban ruwan tana rubawa tun daga samanta har zuwa ƙafafuwan, means from head to toe. Sai da ta ƙarar da su duka ta ɗauko towel ɗin ta ɗaura jikinta. Sam bai ta yunƙurin goge jikinta ba, gurin kawai ta samu a gaban mirror ɗinta. Tana jin ta cikin wani nishaɗi kamar ma ba ita ba ce ta yi kuka. Sai da jikinta ya sane sab gaba ɗaya ruwan turaren suka gama bin jikinta kafin ta ɗauko hannu ta ɗauko wata kwalba kamar roba. Sai da ta buɗe na ga cream ne a ciki, amma cream ɗin sai shining cream ɗin yake kamar ka karɓa ka sha. Sai da ta fara shafa cream ɗin nan na gano kwalla ce a jikin robar. An rubuta Royal Collection Kwallat da manyan haruffa. Tana ɗebo mai ɗin nan tana lakuta tana lumshe ido. Eyes ɗinta da suka fara washewa da kukan da ta yi ta murmushi. Take tana ƙara bin jikinta da cream ɗin. Nan ma sai da ta ɓata almost 20 minutes kuma babu abin da ta shafa fuskarta. Direct tana miƙewa sai gun driver ɗinta. Ta nufa riga da skirt ta fito da su kafin ta buɗe next cabinet. Ta ɗauko medium hijab wanda ba zai wuce 2 yard ba. Atamfar navy blue ce sai rasin milk color kaɗan a jikin sosai. Kayan su yi mata kyau saboda kalar fatar ta jikinta sam ba farar mace ba ce. Amma tana da wani masifaffen ƙaguma, uwa uba kayan marmari da Allah ya bata, wato gaba da baya. Oyoyo da baya baya in ji bestie na. Sosai Allah ya bata jiki mai kyau kuma mai daɗin kallo wanda ko mace kika kalle ta sai kin ji kwaɗayinta. Ƙara kallonta bare kuma namiji mai bindi. Wayyo Allah. Maryam, Maryam, na ji ana kira cikin muryar mai da sauti cikin kuma faɗa sunkuyar da kanta ƙasa ta yi. Yarinyar da aka kira Maryam ta yi haɗe da cewa, "Don Allah anty ki yi haƙuri. Amma wallahi Allah da gaskiya kullum Maimunatu ba ta da aiki sai kuka, kullum tana burin mafarkinta ya zama gaskiya. Amma sai ana tauye mata haƙƙi." Tas wacce ta kira da anty ta ɗauke ta da mari haɗe da cewa, "Uban wa yake tauye mata haƙƙi?
Ni ce ko mahaifinku ko kuma mijinta kike? Maryam, kin kuwa san me aure? Kin san kuwa ladar da ke cikin aure kuwa? Ko kuwa zuwa islamiyyar ne kawai kike ba tare da kin fahimci kome ba? Eh kuwa, kamar jira take anti ta kai aya ita ma ta fara magana, wallahi anti, wannan auren babu wani lada da za ta samu. Wannan ai auren secular ne wanne aka yi mata, wallahi nan take. Wallahi nan take anti ta ƙara fusata, daga hannu za ta ƙara kai mata wani marin, ta tashi a guje ta bar ɗakin tana magana da kaka. Da ido kawai anti ta biya haɗe da ta biya. Da ido kawai anti ta biya haɗe da wani da ƙaramin tsaki tana cewa, Allah Ubangiji ya shirya minki Maryam, ban san yaushe za ki hankali ba. Kullum girma kike amma natsuwar kamar tana raguwa. Duka tana wannan zancen a zuci haɗe da girgiza kai. Tashi tayi ta ƙarasa aikin da take domin yau night duty ke gare ta. Gashi tana so ta fita da wuri kar Alhaji ya dawo ya ƙanainaye ta ya kashe mata jiki da duk ta kasa fita. Maryam na fita direct ɗakin Maimuna ta nufa. Sai yanzu take jin zafin marin da anti ta yi mata, tana riƙe da gun. Kamar ta kurma da ihu take ji da sallama ta shiga ɗakin. Ta tadda Maimunatu zaune ta sha hijab kamar wata mai shirin zuwa unguwa. Ta ce haɗe da cewa, wallahi ke kam da kin ji haushi. Twinsies sunan da suke kiran junansu da shi kenan. Ke kullum kuka ko gajiya ba kya yi? Da abin da ya kamata ki yi kuka da wanda bai kamata ba duk sai ki wani zauna kina kuka. Shi yasa suka bi suka raina ki, suka mayar da ke kamar wata wawiya. Duk waɗannan magungunan da Maryam, maganganun da Maryam ke yi ma Maimunatu tana bin ta ne kawai da ido ba tare da ta ce kome ba. Iya kulluwa Maryam ta kullu sosai saboda yadda take magana, amma Maimunatu binta kawai take da ido tana lumshe su tana buɗewa. Sai da ta tabbatar ta gama magana ta har ta yi shiru, ita kawai kallon ta kawai take. Kafin ta dafa kafaɗarta tana magana kasa kasa kamar wata mai jin tsoron magana, amma muryar tana fita daki daki kuma a natse. Sam babu hayaniya cikin maganarta. Ta ce, haba haba Ukti, yaushe kika iya masifa? Yaushe kika koyi hayaniya? Ni dai sam ban san ki da wannan ɗabi'ar ba. Kuma don Allah ina so ki daina, ki mayar da kome ba kome ba. Kamar yadda kika gani ma na yi, tana magana tana kallon ƙwayar idanunta da suka tara ƙwalla. Jira kawai suka yi ta kai aya su zuba sosai ta fashe da kuka tana kiran Ukti. Wallahi ban koya hakan ba, sai dan kawai na ga an raba wannan auren ne da aka min ba tare da saninki ba ko amincewarki ba. Kuma wannan auren da kike gani babu wani alkhairi a cikinsa. Da sauri Maimunatu ta sa tafin hannunta tana toshe mata baki haɗe da girgiza mata kai. Ita ma tana kuka. Ki ɗaya wannan maganar Ukti, bana so. Don Allah kin ji, kamar wata ƙaramar yarinya. Haka Maryam ta ɗaga mata kai tana ƙoƙarin share mata hawaye ta. Wata iriyar shaƙuwa ce tsakaninsu sosai. Su kuka kuma suna bawa junansu haƙuri sai da suka kwashi mintuna sama da 15 suna kuka kafin su bawa junansu haƙuri. A hankali Maryam ta ce, Ukti, yau ba zan je Islamiyya ba kwata-kwata, bana jin daɗin jikina. Kina wasa ne, kina nufin ni kaɗai za ki bari na je? Ai kuwa ba ki isa ba. Gwara ma ki tashi ki sha magani kafin anti ta tafi aiki. Sosai suka yi hiranta cike da farin ciki da annashuwa. A hankali Maryam ta miƙe tsaye haɗe da cewa, Ukti, bari na yi wanka. Na ji sanyi a jikina, tana maganar ne tana cire wayannan kayukan da ta saka. Da saurin Maimunatu ta miƙe tsaye ta je ta rufe ƙofa tana, me haka Ukti? Idan wani ya shigo fa? Kina cire kaya a tsakiyar ɗaki. Don Allah ki tashi ki shiga bathroom sai ki ƙarasa, tana maganar ne haɗe da tura ta zuwa toilet. Ita kuwa sai dariya take tana, Allah kunyar ki ta yi yawa Ukti. Kuma sai kin daina jin kunya. Wata rana za ki ji daɗi, tana maganar ne cike da shaƙiyanci tana kashe mata ido ɗaya. Za ta yi magana ta yi sauri ta faɗa toilet ɗin haɗe da rufe ƙofa. To jama'a, ku danna mana subscribe sannan kar ku manta.
Ku ringa bibiyan mu a wannan tashar namu mai albarka Sannan kuma kar ku manta ku share wannan bidiyon saboda wasu su gani su amfana, saboda littafi ne ƙayyatacce wanda yake ba da labarin abubuwan al'ajabi da ban tausayi da soyayya a wannan littafin da nake karanta muku mai suna Mabuƙaci.